أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin asali, annabin arziki, ɗan fadar la ilaha illallah. Bin Abdullahi Rasulillahi. Alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. To kamar inda aka sani ‘yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na ma'aiki awa 500. Ba an yi ba ne don an wa annabi, a'a. Na taɓa gaya muku. Idan annabawa gaba ɗaya sun taru a gu ɗaya, manzanni sun taru gaba ɗaya, mala'ikun Allah na sama da na ƙasa a tattara su a gu ɗaya, mutanen duniya a tara su gu ɗaya, aljanun duniya a tara su gu ɗaya, kai har dabbobin duniya a tara su gu ɗaya, tsuntsayen duniya a tara su gu ɗaya, ƙwarika na duniya a tara su gu ɗaya, dabbobin cikin ruwa a tara su gu ɗaya, a ce waɗannan kuttabai ne masu rubutu ne. Kogina na sama da koginan duniya zama tawada. Itatuwan duniya su zama alƙalma, ganyen duniya da takaddun duniya su zama takaddun rubutu. Allah ya ce ku rubuta haƙa ƙadarhi wa miqdaril azim abuna. Wallahi sai tekun ya ƙare, alƙalman sun ƙare, mala'iku da annaba, manzannu da aljanu da mutanen da dabbobi da tsuntsayen da ƙwarukan duk mun ƙare. Ganyen da takardar sun ƙare, ba a iya rubuta ƙadarin Annabi Muhammadu ba. Shi sa ba wanda ya sai faɗe manzon Allah gaba ɗaya, babu shi. Sai dai ka faɗi iya inda za ka faɗa, saboda me? Wanda Allah ya ɗauki kansa ya bashi, ya ɗau sunansa ya bashi, ya ɗau tasarrufinsa na kun fa yakun ya bashi, me za ka iya gaya masa? Babu. Mai faɗar Allah Annabi Muhammadu. Mai faɗar Annabi Muhammadu Allahu. Duk abin da za ka faɗa baka isa ba. An gane? A wannan Allah ne ya gaya mana Alƙur'ani. Ya ce, "Wala in shakartum la azidannakum." In ne muku kyauta kuka gode mun, ni Allah sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai girmama mu ba. Sai da ya ba mu mai girma ɗan masu girma, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai arziki ɗan masu arziki, mai rahama ɗan masu rahama, mai ni'ima ɗan masu ni'ima, mai asali ɗan masu asali. Habibuhu Rasulullahi. Alhamdulillah. Yasa muke wa Allah godiya, ya ba mu annabi mai tsada, annabin da baka masa. Qur'ani fa yasa ce, "Laqad ja'akum rasulun min anfasakum." Min anfasakum. Allah ce, "Na ba ku annabi mafi tsada." In ka ce min anfusikum, annabi ya zo muku a kan kanku, a cikin ku, ku Larabawa. In ka karanta da fa'un, to annabi ya zo muku mai tsada. A mala'iku ba mai tsada annabi. Daraja ba ita ce tsada ba? To ba mai darajarsa. Ba makusancin Allah kamar sa. A manzanni ba mai tsada annabi. Ba daraja ba ce? Ba mai darajarsa, ba makusancin Allah kamar annabi. Bare mu farar hula azas. To kai farar hula waye kai? Ai, in aka ce annaba, aka ce mala'iku, a girma a gun Allah an gama. Allah bai irin mala'iku ba, Allah bai irin manzanni ba. Shi yasa kaji in na tsaya kan wancan ma na kula mutum. To ga wayannan dakarun. An gane? Qur'ani ya ce da manzon Allah, "Wa amma bi ni'mati rabbika fadith." Allah ya kallaci Annabi Muhammad. Ya ce Jibril, annabi ne ya je mi'raji ya dawo. Zai gangaro hanya. Allah ya bashi kyauta, ya bashi kyauta. Billahi lazi Allah, annabi bai bar Allah ba sai da ya mu da mu ‘yan aljanna. Sai ce ka gaya ma Jibril ga can zai shiga gida. Jibril ya tsayar da Annabi Muhammad. Allah ce a gaya ma wa amma bi ni'matu rabbika. Allah ya ce ni'iman nan da ka je ka gani ya maka, Ya yi ma ni'ima ba ta da adadi. Ka san ni'imar da Allah ya masa? Na farko, duk wata gaibu da ake faɗa sai da Allah iyage ce nuna manzan Allah. Kaga aka ce mala'iku ne gaibu, to ije ga mala'ikun al'arshi wanda suke ɗauka al'arshi ma ba ka masa abun Allah wajen girma, daka daka ne. Billahi lazi ɗayan yi riƙe Jibril haka sai sa shi an matarsa. Jibril fiffikensa 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai. Manyan kowane ɗaya 6,000 ya ninka duniya 70. Amma na rantse da Allah, hamalatul arsh sunansu arrauhaniyuna, in suka ɗau Jibril suka yi maka kaga ka wallahi ba a gan shi ba. To ai girman da Allah ya halicce su ne ba iyaka. Al'arshin Allah kafa ta takwas ce, kowace kafa ɗaya girmanta ya fi trillions. Ka gane? Dubu sau dubu nawa kenan? Ba biliyan 1 ba? Biliyan sau dubu shine triliyan 1. To kadar kafar gadar arshi wallahi ta fi wannan girma. To su suke ɗauke da ita haka. Ka san ko yaya suke? Ya gadan yake? Ya mai gadan? Dama ta nan ake gane girman Allah. Ka hango mala'ikunsa daka daka, wanda su ana siffata su ma kwakwalwarka sai ka ji to wa'annan ya suke, ko ba haka ba ne? To wallahi tallahi, mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam yana da girman daraja amma ba jiki ba. Duk wannan girman nasu bai da jiki akan wayancan. An gane ai. To Allah subhanahu wataala sai ya ce in ka je ka ce da annabi izantar da ni'imar da ni Allahu ne masa. Na yage hijabai, ya ga duk wani sirri na na mala'ikuna, dakaruna, askarawa na, zabaniyawa na. Allah ce duk na nuna masa. Ba fa suna tsare da Allah ba ne, Allah ne yake tsare da su, su kansu mala'iku. Ai shi Allah yana da mai gadi ne? Wa zai gadin sa? Eh, gaskiya ne, an gane. Amma Allah ya riƙe su ne dan kai bawan Allah ka ji tsoron Allah, ka girmama Allah, ka san Allah girmansa ba kaɗan ba ne. Bayinsa gashi ‘yan gutsi-gutsi ne a gunsa, amma an faɗe su sai ƙwaƙwalwarka ta kasa gane su. Ce ne ɗaya, Allah ya ce ka gaya masa na nuna masa sirri na, ba a zuwa mustawan, ya shiga mustawan. Ba a leƙa Sidratul Muntaha, ya leƙa cikin Sidratul Muntaha. Ba a zuwa Baitul Ma'mur, wani manzo bai taɓa zuwa ba, ya shiga cikin su, ya yi ɗawafi da su, har ma ya tambaye su. Baitul Ma'mur ɗin ba wani mala'ika da ya sai leƙa cikin su. Annabi ya shiga ta wannan ƙofa, ya fito ta wancan ƙofar, ya je ya ga sirrin Allah a cikin wannan wajen. Ka ji maganar nan. Annabi ya je alkursiyun Allah, ya dafa ta, ya hau kanta, kuma kujerar ta Allah ce. Ya ce wasi'a kursiyu hus samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allah shi sa duk Qur'ani kaf ba wata aya mai girman ayatul kursiyu. Duk girman aya Qur'ani bata kai ta ba. Haka Annabi Muhammad, bakin da baya ƙarya, haka ya faɗa a cikin falala Alƙur'ani, ya ce ku kiyaye da kursiyu. Duk Qur'ani kaf ba aya mai girma wacce ta nuna girman Allah ta tace shi, wacce in kana karanta ta Allah motsa al'arshi yake, ka ba alkursiyu. Kuma aya ɗaya ce tak, aya ɗaya ce. In ka ga wani abu a jikinta waƙafi ne dan a huhuta. To a haka ne ko? Eh, ban ba ku barata. Ka san ni ban da mugunta, wallahi ba ruwana da mugunta ni. An gane ko? Ayatul kursiyu aya ɗaya ce. Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune, sai ga mala'iku 70,000 sun sauko da fuka-fukai falo-falo suka rufe Madina. Manzo Allah sai miƙe ce subhanallahi, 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 tsarki ya tabbata ga Allah. Duk wani abu mai girma a gun Allah dan gutsili ne. An gane? Sai ga Jibril ya fito daga tsakiyarsu. Sai ce ya Rasulallah, annabi ya haka. To ka san shi annabi in ya haka da idansa duk wata sama sai ya keta ta. Billahi lazi idansa ba abin da yake mai hijabi.
Shi sa na gaya muku malam mai ishirin ya sa ya ce yara malakutul arshi wa huwa bi ɗaibatin. Annabi yana ganin mala'ikun al'arshi yana birnin Madina a zaune.
Nabi Muhammad.
Yace kuma hudur rasulullah min gairi gaibati. Ai zuwan manzon Allah sama da ƙasa ai ba ɓoye ba ne, kowa ya san shi. In dai ka san Allah to ka san annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Girman bai kai girma ba a ce duk inda aka san Allahu a san ka. Yaya girman yake? Me yasa aka yi haka? Wa rafa'anahu wa rafa'ana laka.
Zikira.
Allah ce mun daga ambatan mu da naka, duk inda aka faɗe mu za a faɗe ka. To Jibril ya fito daga wannan tsakiyar ya zo gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, sirrinsa, girmansa, buwayarsa, kaɗaitarsa, isarsa, siffarsa.
Na'am.
Allah ce gashi a kama. Ba wanda zai karanta wannan Allah ya bari ya cuta, babu shi. Ba wanda zai karanta wannan Allah ya rinka tona ma asirinsa.
Na'am.
Ba wanda zai karanta wannan ya je gaban Allah sai Allah ya shakkar ko ya ji kunyar ya ce me ka aikata kai bayan ka zo da ayatul kursi, me ka aikata a duniya, ga kursi.
Na'am. Na'am.
Allah ce ba wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Idan mutum yana neman kowane irin abu ne a gun Allah, to ga ayatul kursiyu.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Idan mutum yana so Allah ya biya ma buƙata, na sha gaya muku, idan gida kake nema to ga gida ya zo.
Na'am.
Idan aure kake so ba kuɗin auren ba matar, to ga matar ga kuɗin. Idan abin hawa kake nema gashi ya zo maka. Idan ziyarar Annabi Muhammadu kake so to ga ziyara ta zo ma haɗaki. Sai dai ka dage da ijtihadi, Allah ya kaddaro inda za ka tafi. An gane? Idan mutum yana buƙatar duk abin da ya taɓa sai ya lalace mata, to ga albarka ta zo masa. Idan kana son kwalli da Annabi Muhammadu, kai mafarki da shi, to ga hanyar kwalli da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. An gane? Idan ka tashi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. An gane? La ilaha illallah. Allah ya kaɗaita kansa kuma ya nuna hada-hadan mala'iku a sama, hada-hadan mutane a ƙasa, hada-hadan mala'iku a ƙasa, hada-hadar aljanu a ƙasa, hada-hadar dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa na kan ƙasa ko na rami, da abun da ya ƙunshi sama gaba ɗaya. Allah ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Hifzuhuma kiyaye sama da ƙasa. Allah ce wala ya'udu, ba shagaltar da ni, duk kowa na san shi, kuma kullum kowa sai na bashi abin nan tsaro zan bashi. Kai, la ilaha illallah. Kaji Allah ko? Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye sama da ƙasan Allah ce bai shagaltar da mu ba, kowa muna kallonsa kullum sai ya kalle ka so 360 shi Allah, ko a ƙarƙashin ƙasa ka sai ma wannan kallon. Yaya? Shi sa Annabi Muhammadu ya ce wannan ayatul kursiyun da Allah ikama ita, ita ce komai. An gane? Annabi da kansa ba da ta sauka sai ya ce wallahi ba mai girmanta a Qur'ani. Mu da muke ganta ya karama, to ba karama ba, babba ce. Wannan Allah ya siffata kansa, ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji. An gane? La ilaha illa huwa, wannan ba wanda ya cancanci a sama ko a ƙasa mala'iku su yi biyayya su bauta masu Allah. Allahu la ilaha illa huwa shine sarkin da ba wanda ya cancanci ‘ya'yan Adam gaba ɗaya su tsaya su kallar su bauta wa saboda hikima da iya gwaninta illa huwa, sai Allah. An gane? Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci a sama ko a ƙasa annabawa da manzanni su ji tsoronsa, su yi mabiyayya, su bauta masu, ce a zo a bauta ma illa huwa, sai wannan Allah shi kadai. Allahu la ilaha illahu, ba wanda i cancanci aljanu na duniya gaba ɗaya su kaɗaita, su tsarkake, su bauta ma illahu, sai wannan Allahu. Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci ‘'ya'yan Adam tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya da za a haifa, ba wanda ya cancanci a bi shi, a yi mabiyayya, a tsarkake shi, a kaɗaita shi, Allah ya ce illahu, sai shi. Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci dabbobin gida da na daji, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha wa kullun fi kitabin mubin.
Allah ƙara lafiya.
Haka Alqur'ani gaya mana.
Na'am.
Allah ce ba wani mai tafiya, wa ma min dabbatin fil ardi, ba wani abu mai tafiya kan ƙasa.
Na'am.
Kai ma dabba ne na Allah.
Mm.
Kakkai tunanin akuya, kai ma dabba Allah ne ai.
Karatu ga hujja.
To kai ma dabba Allah, inda ya kirkiri wa'ancan haka ya kirkire ka, sai dai ya ce kafi su daraja.
Mm.
Ba ka ba ne? Ita wannan dabba din ta kowa ce. In dai kana tafiya akan ƙasa, to sunanka dabba Allah.
Mm.
Ko ba dabba Allah ba ne kai? An gane ko? To ba wani tsuntsu na gida ko na daji, dabba gida ko na daji, wanda ya cancanci ta biyayya a gare shi illa huwa, sai Allah.
Mm.
Kuma duk suna bin Allahu. Allahu la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci duwatsu, an gane, da abin da ke cikin teku da ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai wa mata ta tsara, su kaɗaita, su bauta wa shi kaɗai zalla ba gaure, illahu ce sai ni, dan ni na ƙirƙiro komai.
Na'am. Allah. Allah.
Wata aya ce inna Allaha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi wa ma yudillu bihi illa. Haka Qur'ani ya faɗa.
Karatu ga hujja.
Allah ne ice da annabawa da mala'iku da manzanni da mutane da aljanu a tare a bigire ɗaya, in ce ku halattar mun sauro, shine ma ba'udatan, ku halicci sauro ko abin da yake da sama da sauro kamar kuda.
Na'am. Na'am.
Allah ce mala'iku su gama fasaharsu, manzanni su gama fasaha, aljanu su gama fasaha, ‘ya'yan adam su gama fasaha. Allah ce ku yi mun sauro, ku yi fuka-fukansa, ku iya tada shi, ku iya saukar da shi, ya ji bacci ku jefa ma, ku farkar da shi, ku gano abincin. Allah gwani ne. Ba dole kaɗai ta Allah ba.
Allah.
In baka san tauhidi ba an baka a tafiyas. Shi sa kullum ake cewa shi wannan Allah da kake gani ya gama da kowa ne.
Allah.
Kalli ba daka da kan annaba, kallin mala'iku, amma Allah ce wallahi kaf ɗin sun an tara su a gu ɗaya, na ce ku kawo min kamar sauro, kamar in ku tsara ma kayan ciki da wannan ɗan tsinin bakin nasa ba kyau.
Allah ƙara lafiya.
Allah yanzu ya hana ka nutsuwa, ka gan shi da ɗan gutsili da shi, amma Allah sai ya buga misali da shi a Qur'ani saboda ya san ba inda za ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Yace da za ku tattaru a ce gashi kun yi sauran.
Mm.
Allah ya ce to kuma in kun tashi za ku iya kashe shi, ku iya raya shi, ku sa ma bacci, ku sa ma farkawa, in yi ji bacci ku ce ga inda zai je ya kwanta, a ce ga wani mai sarrafa shi.
Mm.
Yace in duniya sama da ƙasa an yi wannan, to ni Allah ba ni ɗaya ba ne, muna da yawa.
Allah.
Har yanzu ba amsa. Ya ba shi amsa?
Na.
Waye yayi?
Babu Allah.
Allah wallahi. Ai sa kullum abin da muke cewa Allah ce zai abu, ka tsaya ka nutsu. Shi in yi jefo ma wani karatun baka saka ba.
Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Shine inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha.
Mm.
Allah baya jin nauyin buga misali daidai da sauro ko sama da sauran.
Gaske.
Wa amma allazina amanu, wanda suka imani, fa yaquluna, suna cewa, fa yaquluna annahu alhaqqu min rabbihim, suna cewa a wannan gaskiyar Ubangijinmu ne. Wa amma allazina kafaru, kafirta, fa yaquluna, suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala. Wai mu ba mu gane ba, wai me Allah yake nufi don misalin? Kaga za su yi musu kenan. Me Allah yake nufi da ba za mu iya halittar sauro ba? Allah ce dhullu bihi kasira wa hadi bihi kasira. Da yawa muke batarwa da wannan misalin, da yawa muke shiryawa, amma Allah ce ma dhullu bihi illa alfasiqina. Ba kowa yake bata da misalin Allah ba in ya sai fasiki.
Gaske.
Ana jina ko ƴan uwa?
Na'am.
Ba wanda ya cancanci abotawa Sai Allah shi kadai.
No.
Sai ta tattaro kuma Allahu la ilaha illahu, ba ne cancanci a bautawa da gaskiya shi kadai makaɗaici. Illahu sai Allah, sai ya tara kowa na fili da na ɓoye, mai motsi da jamidi mara motsi.
No. No.
An gane?
No.
An gane ko?
No.
Sai ya ce alhayyu, wannan Allahn da yake cewa a bauta ma shi kaɗai, shi kaɗai ne raye.
No.
Yace zan kashe ku. Allah bai alaka da wani mala'ika da ba zai kashe shi ba. Bai alaka da wani manzo ko annabi da Allah ya ce ba zan kashe shi ba.
No.
Bai alaka da wani aljani ba da ya ce ba zan kashe shi ba.
No.
Bai alaka da wani mutum Allah ya ce kai ba zan kashe ka ba. Allah bai alaka da sama ya ce zan ƙyale ki ba. Rana, wata, taurari, Allah ya ce ba zan ƙyale ku, zan kashe ku ba. Inda ba ku ne ku sai kun zo babu sannan da Allah sannan ya da ku.
Ƙara lafiya. Lafiya.
Duk abin da ka sani Allah sai ya raga-raga da shi. Na taɓa gaya muku abu takwas Allah yake bari.
No.
Ga kaɗan daga ciki, kaga ina barin aljanna, yana barin wuta, yana barin al'arshi, yana barin lauhu, yana barin alƙalami.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, No.
An gane lahu da ƙalami kenan. Yana barin Sidratul Muntaha, yana barin alkursiyu, yana barin al'arshi.
Shida, bakwai, takwas.
A wata ruwa akwai azanabin zambi, ƙashin tsatso na nan.
No. No.
Allah baya murmusar da shi, sai ya bar shi a buɗe. Komai ya mutu sai Allah ya buɗa shi iya haka. Komai ya mutu a jikinka ya zama ƙasa babu shi ma, sai ɗan wannan tsatsan ta nan Allah zai ɗaga mani a nan sai ka tsoro a nan, ta nan zai ɗora ka saboda gwanin ta irin ta Allah. Ya ce da mala'iku ƙirƙiro ku bai mu wahala ba, sai in maimaita ku shine zai wahala.
Na ƙara lafiya.
Allah ai haka dama Allah ke cewa sadda zan yi ka ba shawara ne da kai ba, kuma kawai kirkiro ka ne.
No. Ke.
To dan na rasa ka na ce zan da kai.
Ƙara lafiya.
Eh, to haka ai aka shi ne, an gane?
No.
To ka ji dalili. Ice alƙayyimu, ni kaɗai ne tsayayye da kaina, kowa ya jingina da ni.
No.
Allah ce ni ku a tsaye nake da kaina, ma'ana ni na wadatu, kowa sai dai in bashi, baya bani.
No. Mm.
Kullum muna cewa da ƴan uwa, sallah, azumi, zakaji da kake yi taka ci, ka kula.
No. Gaskiya. Allah ƙara lafiya.
Wallahi wa man jahada fa inna ma jahidu li nafsi inna Allah la ganiyun.
Allah.
Haka Qur'ani ya ce duk wanne ya ƙoƙari, Allah ya ce ba ni ba fa kansa yawa, ni ba na karuwa da ibadar bawa.
Haske. Mm. Allah.
In yi saban ni saban baya rage ni, kyautar da na bashi ba ta rage taska, inda nake haka nake.
Allah.
To za ka ɗauki Allah kullum ba sa muke so mutum ma ya san tauhidi ba ma.
No.
In ai rashin sanin tauhidi ne, in an ce Allah zai kaza sai ka hararo abin, sai ka riga ganin Allah zai yi, anya zai yi. To baka san Allah ba.
No.
Da ka san Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, sama da ƙasa a sakan ɗaya Allah zai baje ta ta zama toka, ya dawo da sabuwa wacce ta bi a sakan ɗaya.
La ilaha illallah.
Shine fa tsarin girman Allah. Amma wanda bai san shi ba sai ya rinka ɗan rawa kai.
Gaskiya. Ƙara lafiya.
Allah amma wannan ishi ga iduba i fahimci Allah, i gane sirrinsa. A ba wani ba nan magana ake ba ai.
Gaskiya.
Halitta dan babu ke fa kirkiro ki yanzu kai ma Allah ika ya sa ma ido, kalli idanka, ka kalli mai kyau da mara kyau, ka kalli wanda ka san da wanda baka sani ba.
Mm. No. No. Mm.
Yanzu wanda ka san da ka san shi.
Gaskiya.
Allah ma'arifa, Allah ne sa ma wannan ma'arifa fa ta sanin wanda baka san da ka yanzu baka san shi ba.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am. Insha Allah.
To Allah ne ima wannan. Sannan idan ka fito daga gida, idan ka ne zai rinƙa ma darakta ina can kwana za ka bi, ko za a girma ka ce kai kanka shige da ni a nan na ce zan sauka.
Na'am. Allah ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Allah wallahi wannan duk ana so kai izina da shi. Kalli kunnanka, jin da Allah isa ma an tsaga ba za a ga jin ba. Wallahi kamar ƙwaya zarra yake, Allah ya ɗiga ma shi kuma ɗiga ma shi.
Allah.
Ko me ya shiga sai ka je ma duk ka ga dai ruwa da zai ɗan ɗisa ko ya ɗan taɓa gun ko sai ka ji dim dim dim.
Na'am.
To ba abokin zamansa ba ne dan me, amma in dauɗa kunne ce ko ruwan kunne ba zai taɓa shi ba, saboda an sa su zauna tare.
Na'am.
Wai Allah ina nuna ma irin gwanitan da ima kai kanka a jikinka dan ka fahimci wani abu.
Mm.
An gane?
Na'am.
Allah isa ma ƙofofin hanci, ya sa ma gashi na kare wasu abubuwa. An gane? Ya sa ma majina a ciki, ya ma hanya guda huɗu, biyu ta sama, biyu ta ƙasa.
Na'am.
Sannan buɗa ta nan ruwa ya shiga, nan abinci ya shiga. Da ruwan zai kuskure ya shiga wancan hanyar ta abinci, kaya ta fi girma, sai hankalinka ya tashi.
Mm. Gaskiya.
Da wancan abinci zai bi hanyar ruwa, ta hanci zai fito ma.
Na'am.
Wallahi shinkafa sai ta fito ma ta hanci.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Haka
To inda Allah ya tsara ba nan ta ba shi.
Mm.
To kamar kai ne a duniya, Allah ce kakka bi nan sai ka bi. Ba ka barnar take. Zunufin za a rubuta ma shi inda wannan hancin ya kuskure fito ma da abinci ba ta inda ya kamata ya fito ba.
Na'am.
To haka tsarin yake.
Yanzu kana kawai ka sha ruwa ya ringa fitowa ta nan, ba za ka ji har maɗigar ka ƙware ba. To ya bi hanyar da Allah baya so bi. An gane?
Na'am.
Kuma ga hanyar abinci ga ta abu ko ƙaya ka ci kifi misali da haka ɗan tsaya ma ana ko sai ga a wallahi mai tauba ko ba ka nutsu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan Allah bai ce ta bugun ba sai ta bi. Ka gane? To ana so ka rinka gano irin wa'annan abubuwan da Allah yi maka.
Na'am.
Allah ya ɗauki harshe yi baka kake magana da shi, kalli maganan nan ta ina take fita, ta yake sama ita. Kai wani iri ne ba za a gano girman Allah ba?
Dole.
Ya ma ni'imomi a jikin ka ratata kuma ce na kirkiro ka da ni'imata. Ba da tunani Allah ya halicce ka ba.
Na'am.
Shi Allah ba a cewa yana tunani.
Na'am.
Tunani abu ne na makaluki. An gane? Na abun halitta.
Na'am.
Shi kuma Allah kaliki ne, mahaliccin ne.
Allah.
An gane?
Na'am.
Allah su yi ma harshe, wannan harshen ɗigo 99 ne.
Na'am.
Kowane guda ɗaya akwai ɗanɗano 99 a jikinsa.
Na'am.
Na rantse da Allah har ka gama rayuwarka akwai abin da ba za ka ɗanɗana a kansa ba. Kuma ko baka taɓa ganin abu a duniya kana haka sai watsa ma, sai ba ka irin test ɗin abu.
Na'am.
In bar da Allah zai wannan.
Babu.
No ka bashi.
Babu.
Babu.
Na'am.
Allah wallahi in ka ɗauki babin halittar ɗan adam da Allah ya dole maka tsuwa. Shi sa ce ni tsayayye ne da kaina, alhayyu ni raye ne, rayuwar da ba ta da farko ba tsakiya ba ƙarshe.
Allah.
Alƙayyumu tsayayye ne ni da kaina.
Allah.
Idan annabawa kaf sun taru da manzanni kaf sun taru, mala'iku sun taru gaba ɗaya, aljanu da mutane su taru, kowa izo bigire ɗaya ya tambayi Allah ko da abin hauka ne ma. Ka san hauka? Ka ce Allah ba ni kamar Kano ni kaɗai.
Na'am.
A ce kowa ya fita a mallaka ma kanan, za ka ji daɗin ta?
Ina.
Ka yi hauka. Misali kenan ai.
Gaskiya ne.
Allah ya ce an baka. To duk halittar nan sama da ƙasa da mala'iku marasa adadi, ko Allah ya bashi kamar Kano Kano. Annabi Muhammadu ce wallahi taska Allah ba ta ragu ba, sai dai kamar a tara kogi a ɗau allura a tsoma a zare.
Sallallahu alaihi.
In ta ɗebo ruwan to ka ɗebo abun Allah. Taska daren tan da ce kun an gama. Duk waɗannan da suka roƙi Allah ya ce kun zamo akai, kowa sai ya gani yana da kamar Kano ɗin kuma tana nan jinju a gunsa.
Allah.
Ba za mu ji tsoron Allah ba, ba za mu bi shi ba.
Dole. Dole.
Idan ya ɗauko wani bawansa ya ce mu bi wannan bawan, ba za mu bi wannan bawan ba.
Dole.
Ina ƙwaƙwalwarka take? Shi sa ce alhayyu alqayyimu la ta'khudhuhu sinatu.
Wala.
Allah ya ce ni ba bana bacci, bana gyangyaɗi.
Allah.
Gyangyaɗi bai taɓa riƙata ba bare bacci.
Allah.
Annabi Musa ne fa ya ce Ubangiji me yasa baka bacci? Allah da ya ta bashi amsa.
Na'am.
Musa ya tafi dutsen Ɗuri Sina a zai gana da Allah. Sai Allah ya ce Jibril ɗauki wannan abin kawai Musa ka ce ɗora mun akan dutsen. Kamar tulu ike, an san tulu na ruwa ko?
Na'am.
Musa zai hau sai Jibril ce tsaya. Allah ya ce wannan tulun ka ɗora mashi a sama amma kamar kwai yake a lailaye. Annabi Musa ya ɗauka ya ɗora a ka, yana lallaɓa shi zai ɗora Allah, sai Allah ya jefar da bacci na sakan yana haka sai ya sulle fas sai ya fashe. Ya fasa Allah ajiya.
Na'am.
Sai da ya hau ya rasa yanda zai fa in ya tattaro sai abu narke. Yace Allah kana gani dai. Dama ba ka ce baya bacci ba? To jarraba kai da kai baccin. Sai da Musa ya hau kai gama ya za sai Allah ya ce ba na ajiya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Girma na gare ka isa da buwaya. Wallahi wani abu ka jefan da shi na saka ɗaya isin ya ce to Musa haka sama da ƙasa take a hannuna.
Allah.
Idan na gyangyaɗi na saki kowa ba mai riƙe sai ni kaɗai Allah. To kai ba za ka nutsu ba.
Dole.
Sai an fito ana ce ma Allah ya ce da annabi kaza sannan ka tsaya kana rigima. Wannan Allah mai girma irin wannan da buwaya, Allah gafarta malam. Me yasa ake so mutum ma ya dan yi tauhidi? Ai rashin yin tauhidin ne Allah ya abu saboda kai sai ka ta baka ai ba zai yi ba. To shi Allah ba amfani zai da abun ba, nuna iko ne da gwaninta kawai.
Allah.
Sai fa a baka mata huɗu Allah ya ce dan kai muka yi matan hudun kuma naka ne, in suka ma laifi ma sai mun danke su.
Na'am.
Kai wani irin mutum ne? Eh mala ko ba haka ba ne? In ɗaya ce da kai Allah ya ce mu muka mallaka ma ɗaya haka muka ga zaka iya. In biyu ce muka baka biyu, in uku ne, in huɗu ne, in ma da kwarkwara ya ce mun san ka riƙe. Wallahi dan kai Allah ibayis. Sai wani ce a ai ba dan kai Allah ba, ya bai san Allah ba. Allah haka ya tsara maka.
Na'am.
To kisa kullum aka ce Allah abu dan ka ce ne eh abin da zai fi wannan ma Allahu yayi.
Allah.
An gane?
Na'am.
Shi sa ya ce alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Na'am.
Lahu ma fi samawati wa fil ardi. Allah ce abin da ke sama da ƙasa din nawa ne.
Allah.
Da wanda iya daddadi da wanda bai yadda ma Allah ce nawa ne.
Na'am.
To Ina masu imani?
Na'am.
Sai a dukufa. To Allah ce abin da yake lahu ma fi samawati, abin da duk yake cikin sama lahu na Allah ne, wa fil arli, abin da ke ƙasa lahu na Allahu ne.
Gaske.
Ba ya mallake su ba Allah ba?
Allah.
To shi ya ce nasa ne, ko baka yi imani da ba ce kai na wani.
Na'am.
Sai an zo ranar imanin zai tona.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wani wanda zai iya warkar da halittar sama ko ta ƙasa, Allah ce illa bi izni, sai da izini na.
Na'am.
Duk wani abu da za a cuta a sama ko a ƙasa, a fili ko a ɓoye, Allah ce mai maganin fani ne.
Allah.
In magani ka siya, maganin bawan Allah ne, wannan cutar baiwa Allah ce, wannan aka ɗora cutar shi ma bawan Allah ne.
Na'am.
To wanne ne ba nasa ba?
Babu.
Amma me muke? Allah kai na ce kai an fara dole ka sha ka, to wallahi yanzu warkar da ni. Ka ga tauhidin ma ka sake shi, baka sani ba. To Allah ƙyale mu da wasu abubuwan, amma wallahi ba motsin da zaka yi ba na Allah ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka gani?
Na'am.
To shi sa kullum ake so mutum ya tsaya ya nutsu. Idan aka ce wannan abu ne na kaɗai ta Allah, to ya tsaya ya kiyaye. Ya alama baina aidihim, sai Allah ya tattaro mala'iku. Wannan ai akan na iyana akan mala'iku take, dan ku fahimci tafsirin.
Na'am.
Ya alama baina aidihim, Allah ce ya san abin da tun ba mala'iku gaban su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan mala'iku da zuwa, Allah ya ce din na sani.
Na'am.
To dan Allah ka ji maganar nan. Nan sai aka fitar da mu mutanen, aka fitar da aljanu. Allah ya ce da mala'iku ke ya alama baina aidihim, Allah ya san abin da tun ba mala'iku, Allah shi ya san abin. Aljanna ba mala'iku, Allah ya halice ta. Wuta ba mala'iku, Allah ya halice ta. Al'arshin Allah ba mala'iku, Allah ya kirkira. Allah ya san wannan tun ba mala'iku. Kakkace mala'iku ne suke ma ba haka ba ne. Da abin da zai zo a bayan kuma mala'ikun, Allah ya ce ni na san shi. Yan sun san abin da za a gaba? Ba su sani ba, amma Allah ce na sani. Wala yuhiquna bi shay'in min ilmihi, ba abin da ya kewaye da ilimin Allah illa bima sha, sai abin da shi Allah din ya so. Waye san Allah duka? Babu. Isa ya ce wala yuhiquna bi shay'in min ilmihi, ba abin da ya kewaye da ilimin Allah. Yace ai na gama sanin Allah. Waye kai? Waye bai ka sani? Waye bai ka sani? Illa bima sha. Allah ce sai dai abin da muka so sai mu dan baka kaɗan kai dan yi ilimi. Amma ilimin ina shi yasa in aka yi karatu aka ce alhamdulillah, sai a ce al ilmu indahu lillah.
Na'am.
Ilimin yana gun Allah.
Na'am.
Na taɓa gaya muku ta kisa karama.
Na'am.
Annabi Musa ne fa itin batsa da ilimi, sai ya ce Allah ko mai ilimi na a duniya? Allah ce akwai. Ka je Bahraini, akwai wani bawa mu za ku yi tafiya da shi.
Na'am.
Mun ba shi ilimin da mun baka ba. Musa zance yake da Allah, wancan kuma ana zargin ma annabi ne ba annabi ba. Kaga ƙarshe kuma Musa ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi ne. Ma sai ga ya ce da Yushau, kai Yushau ɗauko ɗan kifin nan mu tafi da shi. A angara a dafa a gashe. Ana tafiya Musa ce kai ɗauko. Yusha'un yaron Musa ne, bai zama annabi Yusha'u ba, yaro ne haka. Sai ce kai Yusha'u ina kifin nan? Ya ce gashi. Ce kakkaci kan, ɗauko mana shi. Allah ya turo Jibrilu gun Annabi Musa. Allah ya ce kakkaci kan kawai, kan kakkaci, eh kakka karya ta. Suka ƙwaya irin fankon nan da ɗimame, sai a haɗa kan mutum biyar nan.
La ilaha illallah.
Kasan ko a ci daɗi. Eh, Allah iya ga ici Musa yaron su iya ga ici. Ana tafiya sai da aka je so uku suna ci. Aka zo kusa da Baharai ne. Sai Musa ya bacci haka a jikin bishiya, shi ma yaron ya bacci. Sai an gana ta kirkirkir ta motsa, sai kifin ya haka ya hango tekun. Duk ba an cinye shi. Kai, wato Allah ba ya isa ba.
Na'am.
Kuma Qur'ani yake baka labari. Dan wai kakkai tunanin kai dan kana da rai da wannan abun Allah ga dama ya magana yi zai.
Gaskiya ne.
Wato wannan fa an cinye shi fa. An gasa shi an ci, amma ya ga da kansa, ka gane, ya hango kogin.
Ƙara lafiya.
Eh, dan ka san Allah mai iko ne. Far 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 sirri sai shiga cikin ruwan. Annabi Musa ta suka ite suka yi gaba, sai ce kai Shehu kuma ban abun nan. Ya ce ah ya annabin Allah, wallahi gun nan da mu kwanta kifin ya faɗa ce ai nan muke nema. Allah ce in ya shiga nan gun a nan zan samu mutumin. An gane?
Na'am.
Sai ce to ina da ya ce daidai can nan da Annabi Musa sai je ga hanyar inda kifin nan hanya zurur ta kan ruwa.
Na'am.
Sai ce Yushau koma gida ka ce da Annabi Haruna sai na dawo. Allah ya tattaba ni Isra'ila ta wa'azi. Ina zuwa sai shiga ta ƙofar kifin, sai da ya je kusa tsakiya sai ya ga wani malami ana ce Mahabir a ƙarƙashin ruwan.
Na'am.
Ga ɗaliban suna karatu, ruwan bai taɓa ko buzunsu bai taɓa ba. Sama ruwa, ƙasa ruwa, suna tsakiya. Kai yanzu bar da Allah zai wannan.
Babu.
Wannan gwaninta malam. In bar da Allah wani mutum ya sai wannan.
Ina.
To wallahi duk rashin karanta tarika na annaba ne a Qur'ani. Saboda ka san wai shi Qur'ani fa an kai shi in baka fahimci ma tafsirin sa ba ko da tarihin cikin sa, to ba kai tafsiri ba.
Gaskiya ne.
A to an tambaye ka me kaza, me zaka ce? Sai ka ce kai baka sani ba. Wallahi to ai ba zai kala ya ce ba, kala ya ce.
Allah ƙara lafiya.
Nan ba karatu ba ne, ban bakin baka fassara, ai ba zai ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Haddir yana zuwa sai ga Annabi Musa. Dama Allah ya turo an ga Haddir ilimin ludanni ba ilimin mala'ika ba.
Na'am.
Kawai yana ganin sai gane Musa ne. Ina zuwa sai Annabi Musa ce salamu alaikum, sai almajirin Haddir ice kaji wani jahili. Dan Allah ya fara nuna Musa ba a tutiya. Gashi dai ya kamata yi annabi ne mai zance da Allah, amma da yaji ana karatu ce salamu alaikum, sai almajirin Haddir ce kaji wani jahili, ana karatu ba a sallama.
Ƙara lafiya.
Kaji ba?
Na'am.
Sai Haddir ce kai wannan annabin Allah ne mai zance da Allah, kai in ya ce Allah zai ce na'am, ko ni Allah bai ban wannan martaba kamar tasa ba. Ya Annabi Musa ya ce ya Haddir ya kai, sai ya ce Allah ne turo ni gunka, ya ce gaskiya ne, ya ce za mu yi tafiya da kai. Sai Haddir ce ba ka iya ba, sai ce zan iya. Ka ji fa, shi yana ganin Allah ne ya turo shi a yi tafiyar, shi kuma Haddir an yage maka gaibu, shi ga in ya ganka sai ga ranar da zaka mutu.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Kuma gashi kawai sai ce wa ma fa'altuhu an amri, haka Qur'ani ya ce duk ba na aikata komai sai Allah ne ce na yi.
Na'am.
To wannan ce kawai ta bashi dama cewa shi annabi ne, iya nan wa ma fa'altuhu an amri, iya nan fa shine manzanci.
Na'am.
Da wannan abun bai faɗe shi a Qur'ani ba, Allah ya faɗa ba, ya ce duk abun ba na aikata komai sai abun da Allah ya umarce ni, to da sai a ce ba wali ne, ita fa wali ba ma zama a manzo.
Na'am.
An gane da suka fito inda yan ɗauka, da suka fito daga cikin ruwan da Haddar, sai wani tsuntsu sai zo ya dan yarfaci ruwan da bakinsa. Sai Haddar ya haka ya kalli tsuntsun, sai ya ce ya Musa, wannan tsuntsun me yake nufi? Sai ya ce "Ah, ruwa kishi ruwa yake ji, sha ruwa." Sai ce ba haka yake nufi ba, ya nuna mana ilimin da Allah ya baka da wannan ibani da wannan yake a farkon duniya da tsakiya da abin da zo ƙarshen duniya, duk ilimin da Allah zai saki bai fi kwatankwacin inda wannan tsuntsun ya ɗan ɗebi ruwan da bakin sa ya bar ilimin abun Allah ba.
Na'am. Na'am.
An gane abin da nake nufi?
Na'am.
To ka ji fa, tun daga wancan lokacin Allah ya ce Haddar ice ilimin da Allah ibe Haddar da Musa da zamanin baya kan Musan da lokacin Musan har zuwa tashin alkiyama, wai ilimin da Allah ya sake daga cikin ilimansa bai fi kwatankwacin abin da tsuntsun na ya ga ruwan na ya dan warta da bakinsa ya sama ba. Ya ɗebo wani abu. To shine ilimin da Allah ya raba duk halitta.
Na'am.
Wannan tekun ilimin ne ina nan gun Allah.
Ke.
Me za ka ce ka sani game da Allah? Za su ka ce ka san komai? To haka ake so bawan Allah ka zama mai tawazu'u, ka zama mai ladabi, musamman a hanyar ilimi.
Ina. Gaskiya.
Ko ne faɗa ƙarya ne. Kai a gun malamai ka zama jahili.
Gaskiya ne.
In malami ya faɗa ba gane ba, je ka samu wani malamin. Na ji wani ya ce kaza yaya. Sai ya baka fatawa. Ko shi da ya faɗa ka tambaye sai ya baka liket ɗin cewa ga littafi kaza da littafi kaza ko tafsiri kaza, ka je ka duba shi, a nan za ga karatun ta ɗauro kai wanda ka duba baka gan shi ba, ko ilimin ka bai kai kan wannan ba, ilimin yawa ne da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka ji fa, dan Allah dan annabi.
Na'am.
To yaya ilimi ana gama shi duka?
Na.
Annabi sai ya ce min mahadi ila Lahadi, ku nemi ilimi tun a zanen goyo zuwa kabarin, zuwa zanen kabari.
Na'am. Na'am.
Zanen kabari ba shine ƙarshen abin da zaka ɗaura ba, ko ba shi ake fari ko? In an ɗaura ma shine ƙarshen zanin ka a duniya, ba ka ba ne?
Na'am. Sai. Gaskiya.
To annabi haka ya ce min mahadi, tun daga zanen goyo shine mahadi, ila Lahadi, zuwa kabarinka. Lahadi shine kabarin da za a saka. To wai wannan zana da za a nannaɗe ka a saka ka ƙarshen tufafinka na duniya kenan, kuma yafi komai arha a duniya. To wallahi kayan ka 1000 ne, a ranar ɗaya za a saka.
Gaskiya.
In motar ka 1000 ce, a ranar motar itace ta makara za a saka ka. In gidanka 1000 ne, a ranar ya kamu ɗaya haka za a saka. In kana mutane duk sun ce ka, a ranar kai kaɗai, daga kai sai aikinka.
So.
Ba za ka nutsu ba?
Dole.
Wancan ya rasu, wannan ya rasu, kai waye? Ba ka tsaya kai tunani ba?
Gaskiya.
To ƴan uwa, ina fassara muku ita ne don ku san girman ita Ayatul Kursi wacce manzo Allah ya faɗa.
Na'am.
Yanzu ai kaga tana kaɗai ta Allah, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
To Allah subhanahu wataala ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Sai ce wasi'a kursiyu samawati wal arda. Sai shigo muku da ya ce sama da ƙasa tasa ce.
Allah.
To sai nuna ma wata ishara, sai ice wasi'a kursiyu samawati wal arda, ice akwai alkursiyu na ta ninka ƙasa ta ɗaya so bakwai, ƙasa ta biyu so bakwai, bakwai so bakwai, ta ninka duniya so bakwai, sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai, kuma kujera ce.
Na'am. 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 La ilaha.
Dan Allah mai kujera yake. Shi sa ta nuna girman Allah ita ayatul kursiyu.
Na'am.
Wasi a kursiyu samawati, sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Hifzuhuma kiyaye sammai da tarkacen sammai, da kiyaye duniya da abin da ke tarkacen duniya.
Na'am.
Kalli mutane fa, duk wanda ya fita ya ci abinci Allahu ne ba shi, duk wanda ya je samu wani abu Allah ne danka masa.
Na'am. Na'am.
Dan Allah jo, duk wanda bai da lafiya Allah ne ya dora ma. Yau ka samu lafiya, yau Allah ya dora ma lafiya. Wannan ba ishara ba ce? Duk wanda zai bacci kullum sai Allah ya kashe mu ya tashe mu. Da kai bacci sai Allah a zare kurwa ka sai a bata a gu ɗaya, sai ta fita ma yawo, ta je ta yi ma mafarki, ta gano mai kyau, ta gano mara kyau. Wallahi sai ta gano masoyinka ma ya zama makiyinka. A ba ai mafarki ne, mafarki ne. Sai ta nuna ma ai ita kurwa ce take fita, ai shi ruhinka ina jikin. Ko baka ganin mutum yana bacci baya numfashi ko yana yi? Yana numfashin amma bai san a inda ike ba. Kurwa ta fita ta bar ran a jikinka, ta je wallahi a sakan ɗaya ta je maka ta dawo. To haka take yi ai, an gane ko? To shi sa Allah ce hifizuhuma shine fa'ilin karatun, kiyaye sammai da ƙasai da tarkacen cikin sama da ƙasa. Wala ya'uduhu, baya shagaltar da Allahu. Yaya ko iya unguwa aka ce kowa ka san da shi, yaya bare duniya? Allah da ƙasan mumine da ta kafiran duk tana hannun Allah.
Na'am.
Ba wannan Allah baya bai ko akwai shi?
Na'am.
To shi sa ake so ka gane shi girman Allah. In ka ga sai ka zauna lafiya ma. Duk abin da aka ce Allah sai ka ce eh. Me yasa ba a so ka ce da mutum kafiri?
Na'am.
Ah, to Allah gafarta mala, ina la ilaha illallah, ina sallah a gaban Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Ita kuma sujjadar nan, kaga sujjadar da kake gani, in kai ta sakan ga wani mutum a duniya, ko mala'ika ko annabi ko manzo ko wani shehi ko wani wali ko a gawasu ko a kaɗabu ko waye, ka zama kafiri, ka zama kafiri ta sakan.
Na'am.
Kalli sakan fa, ta ido wallahi ka dungura dan shi ka ɗago kun bata da Allah, kuma wallahi sai Allah ya ƙona ka.
Na'am. La ilaha illallah.
Shi sa bare ka dungura kana subhana rabbiyal a'la, kai ai kun yi haka da Allah, kun kulla da shi, Allah ba mai taba ka. To ka zo kana yi, wani ya ce ma kafiri, juba ya ce ma dan wuta, sai da Allah ya kirkiro ta bai sani ba, ƙasar su ma babu.
Haka yake.
To ba duniya sadda aka yi wuta, aljanna sadda halice ta ba duniya.
Na'am.
To kai ya zo ya ce ma kai dan wuta ne kawai dan wani abu daban. In ka ce malam me hujjar ka ni dan wuta ne, wallahi bai sai gaya ma ba.
Gaskiya ne.
Kana sujada ga Allah ya ce ma dan wuta, waye shi? Duk wani girman zunufin ka ko ya taba sama ta ɗaya, na rantse da Allah in ba shirka Allah zai iya gafarta maka. To ina ruwansa da kai? Ije ta kansa, alaikum anfusukum, haka Qur'ani ce, ko aje ta kansa. Ni in je in ta kaina, kai ma ka je kai ta kanka. To ai wuta da aljanna mawjuda ta ni samamu ne guda biyu. Allah ya ce kowane mutum mun jona masa.
Na'am.
Imma shakirau, haka Allah ya ce ko ku gode min ko ka inna tana likafirina nara, na tanadi wuta ga kafirai.
Na'am.
Muminai fa aljanna.
Gaskiya.
To saboda haka kai Allah duk Qur'ani tun daga alif lamin zuwa sadaqallahul azimi ba inda Allah ya ce musulmi dan wuta ne, ba inda Allah ya ce mumini dan wuta ne, ba wanda ya ce mai sujada dan wuta ne, sai dai ya ce kafiri kangararre wanda ya ƙi bin Allah shine dan wuta.
Gaskiya. Na'am.
To ko shi ba ruwanka da shi, ƙyale shi ma da abin da ya dame shi, ka je ka ji da abin da ya dame ka.
Kenan.
To haka aka ce ai ba ruwanka da shi.
Na'am. Gaskiya.
Su bayin Allah wasu irin mutane ne. An gane, akwai wani mutum da Annabi Muhammadu ya labari a kansa, ice ku ji tsoron Allah, ku kiyaye harshenku, ku daina tsinewa musulmi, ku daina tsinewa bayin Allah. Ice mutum ne a zaune kawai sai ga wani gurabun, gurabun shine hankaka, kwa kwa kwa,
Na'am. Na'am. Da ƙara lafiya.
ya kuka kenan.
Na'am.
Mutumin yana cin gurasa haka, sai hankaka ya koma can ya tsaya.
Na'am.
Sai ga yana fuffuka hankakan. Kaga yanzu kai ne kama shi za ka yanka. Ka samu tsoka. Shi ne ta sai ya ɗauki wannan hankakan ya riƙe shi na ya kushin sama. Sai ga bakin hankaka wata kumfa tana fita. Ya sa hannu ya katse ta. Ya ɗebi ruwa ya ɗura hankakan kawai ina sha yana sai ya buɗe ido. Sai ya yanyana wani nama sai ya bi hankakan ya cinye isha. Ya ce to je ka dan Allah ne ma, sai Allah ce kai ma mun baka aljanna. To kuma kai ka zo musulmi ka ce dan wuta ne, kafiri ne, yayi da'ira yana la ilaha illallah. Kuma Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya kafirta wani, wallahi ran alkiyama sai sun yi shari'a da la ilaha illallah. Kowa ya kai duk girman ilimin ka a nan ka zama jahili. Ayo ilimi ba aiki mai amfanin sa. Annabi ya faɗa baka tsallaka waye kai. Dole a gaya ma gaskiya. Ba ruwanka da wannan Zaidu bin Harisata. Dan gidan Annabi Muhammadu ne. Tun daga bakar hannasu ba inda Allah ya kama sunan sabon annabi sai wannan Zaidu bin Harisa. Allah ya faɗe shi don wata ƙabiya da ta faɗa gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Da aka je yaƙi, wani kafiri ya falla wani musulmi takobi garau sai ya cire man nan. Zaidu ya ce ƙarya kake, ibi shi a guje ya hau kan dutse. Zaidu ya kai masa sara fau ya samu dutse ya daka tsalle hau bishiya ya ce la ilaha illallah, la ilaha Muhammadu rasulullah. Zaidu ya ce ƙarya kake gani kai zan kashe ka, isaran man nan iso kan man nan. Aka da gida aka ce ya Rasulullah ka ji abin da ya faru. Sai ya ce a kira Zaidu, ya ɓata rai yana tsananin son Zaidu. Ya ce kai Zaidu, mutum ya ce ma la ilaha illallah, ya Rasulullah faɗa dan ta ka ce kai da ba kafirin ba ne, kai kafiri ne. Fa mannan lahu alaikum, Allah ya muku baiwa da karɓar la ilaha illallah. Kai me yasa ka hana ta tsare shi? Wannan kalmar tsare bawa take. In ya faɗa kowa mala'iku ma kaske yi. Ce ga wani ba ya yarda da Allah ya bi shi. Kai dan me bata bashi kariya ba? Kai ta baka? Kai da musulmin ne? Kai ba kafiri ba ne? Allah ya muku baiwa da la ilaha illallah, dan me shi bata tsare shi ba? Kai baka kyautan ba. Annabi shiga gida. Kai sai hankalin sa bai tashi. Kafiri ne fa in tare musulmi. Ka fahimci karatun nan. Karewa kenan fa. Shi kuma wannan sahabin idan in tilkaci wannan kafirin. An gane? Ya ce la'ila duk da yana gaya muku a baya. Sai ya ce ƙarya kake dan kan in kashe ka ne. Annabi da iji wannan ya ce dan me ba ta yi garkuwa ba? In ba ta yi garkuwa ba zai garkuwa? Ku ba kafiran ba ne, ikalli su abinci duk ku ba kafirai ba ne. Fa manna Allahu alaikum, haka Qur'ani faɗa aya bayan na manta. Allah ya muku baya da faɗan la ilaha illallah, dan me shi bata tsare shi ba? Kai ka bata mun. Sai shiga gida. Abba sabai sai kuka. Annabi ya ce an bata ma, an kashe kafirin da ya ce la ilaha illallah. To ya musulmin yanzu yake? Waye kai? Allah gafarta malam. Wancan annabi duk sun san karatun. Duk babun ya kokan manzon Allah ka je ka ɗauko, in baka gani baka ce uba na ƙarya kake.
Ƙara lafiya.
Magana ce duk sun san karatun, ban san ta ba. To ka san wannan karatun sai kalli musulmi kawai ka ce ba kafiri.
Na.
Dan baka san komai ba a karatun. Saboda aqida da ra'ayi, shi addini ba aqida ba ne, ba ra'ayi ba ne.
Gaskiya.
Me Allah ya ce, me Annabi Muhammad ya faɗa. Mai sabon manzon Allah suka hararo suka faɗa addini, ka riƙe ka yi aiki dan garkuwa ne shi ma. An gane? To ka ji yadda tsarin abi ke fa. In shiga gida zai da ya shiga cikin gida. Ya ce ya Rasulullahi mun haƙuri, ce baka kyauta mun ba, baka taɓa ta rai kamar wannan ba. Don me zaka kashe shi? Ka ji ba? Annabi sai ya ce a je a ɗauko shi. Kafiri ne ba. Aka je aka ɗauko shi. Annabi ya ce ku yi masa wanka. Ai ya musulunta. Kuma ka ji ba, shi zai da agunsa kare shi ce fa dan ya kariya da ifaɗe ta. Amma annabi ce dan me ba za ta kare shi ba? Ai za ta kare shi. Wannan kalma shi yasa ko yaƙi za a je sai an ce to ku tsaya. Kar ku ɓata yaƙin ku. In kun je ba kawai kafiri za a kama da sara ba, haka ake tsari. Sai an sa malamai tatattu marasa aƙida marasa ra'ayi. Allah Allah Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu. Billahi allazi in ba su aka sa ba kan ma a tarka. Ka a tsokana Allah a bar shi kawai kowa abin da ya ga dama, an je kowa ya ci duka. Wallahi ba haka ba dai. To ai kai zaka zo da ra'ayi, ni in zo da ra'ayi, wancan da aƙida, shi kuma addini ba aƙida fa.
Gaskiya.
Kawai ɗauko mai Allah ya ce, mai annabi ce. In kuka saba wannan duk sai Allah ya kama ku.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
Wallahi sai da aka kwana aka kuma yini, aka kwana aka sake yini, in zai zo masallaci ya sallah, In yi zogon annabi, ya Rasulullah, kawai sai annabi yawan haka. Haɗa rai. Sabai suna kallo. Kullun Zaidu kuka ba sai da annabi gana nema ya mutu. Yara mai nan ɗin wuyansa mutum ka kaura. Kuma billahi lazi san da annabi ke masa kai mamaki. Amma da yake shi annabi in dai ka taɓa Allah to za ku ɓata da shi. Shine ka'ida. To har yanzu haka yake. Sannan annabi su Aisha suka ce Rasulullah ai masa afuwa. Ice ba ni ba ne. Wannan kalmar in ta zo ran alkiyama ta kirawo Zaidu.
Na'am.
Ta ce Zaidu dan me ka yanka wannan iyadda da Allah? Kai dama can a kake, dan me za mu shari'a da kai yau? Aisha ta ce ya Rasulullah ai kai za ka karɓe shi. Kuma sai yayi ya Rasulullah haƙuri za a yi masa. Da ya fita ta ce Zaidu yaka ka je ka riƙe kafarsa ka ce bai Allah haƙuri. Ka ji maganar nan fa. Mallam duk abu yi tsanani a riƙe annabi Muhammad. Wallahi shi kada zai ma maganin abu. Zo dafa kafa annabi ci sa ya Rasulullah mun afuwa a ga ya Allah. Ba zan kuma yi ba ya Rasulullah. Ni in ka ce ma an zani yaƙi kan ɗau komai tsura zan tafi. Ai ya wazantu annabi ce baka taɓa ɓatan kamar yau ba. Kai ka ɓata min kai annabi ba wannan fushin da ya Allah ma can ya tunzura.
La ilaha illallah.
Allah gafarta malam, Allah kansa ya ayin annabi tunzura Allah tunzura yake. Ka fahimci wannan? Allah ya annabi ya fushi akan Allah. Allah ya fushi akan annabi. Saboda mai saboda abin da zai da yayi.
Na'am.
Sannan fa annabi fa ya kalle ce ya ce ai baka kyauta ba. Mutum ya ce la ilaha illallah wannan kalmar baka duk wanda muka aika in yi je cikin kafirai zai ce ku ba Allah in sun ce sai ya ce ku biya jizya. A ɗora muku haraji in kun biya shi kenan ku je ku bauta guncin.
Na'am.
Mun je gaban Allah a rarrabe. Ba so ake a zub da jinin mutane ba. Haka manzo Allah yake faɗa. To yanzu ko ba yanzu kai za a yi yaƙi ma ba sai an tantance waɗanda za a fita ba. Billahi la sai an tantance ko malaman nan su za su a gaba. Da ka ce ci goma algafa ta malam. Wallahi to ai malamai ake sawa.
Allah ya ƙara lafiya.
To yara za ku kora a gaba?
Na.
Ku da kuka san yaƙin ku za ku shige a baku makamai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka sai ku ai za a yi ta. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sannan annabi yau zai da afuwa. Ba daɗe ba wani sabi sai ya sake yin haka a cikin Anwarul Muhammadiyya.
Na'am.
Ni na ga gun.
Allah ya Na'am.
An gane kawai shi ma wannan sabon ibu wannan kafirin ilafta mata kuma ina la ilaha illallah Muhammadu ya manzo Allah ka zo ka cece na yi imani ba ina cewa kada kake ci tusa mata kobi. Da ka da sai annabi ce kai wato ne wa Zaidu wannan ka zo kai mun wannan ko Allah gashi nan kanka gafarta masa. Ka ɗau littafin dan Allah gobe ka duba kai kallo. Wai ana nuna ma fa girman wannan yake faɗatta ka kiyaye shi. Kai yanzu ka zo mutum yana ka ce ma kafiri dan wuta ne, kai baka san komai a karatu ba. Mu kul billahi allazi ko kafiri na gane tausaya man nake. Ka dauro Allah zai iya ma baiwa ya karɓa. Ko ba haka ba ne? Ka ji ba wallahi ƙarshen mutumin ya shiga daji ya rasa yanda zai idagon annabi wallahi da ya mutu da itace aka yi rami aka tunkuɗa shi maganarsa ta kare. Annabi ya ce kada Allah kai ma i gafarta maka. Dan me za ka kashe shi ne muku magana ba ku yarda da magana ta ba? Ka ji maganar nan fa. To har yanzu haka ake ba a so a saba wa maganar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
To wannan kursiyin da na faɗa lokaci ya cika.
Na'am. Na'am.
Ban ƙarasa fassara ta ba.
Na'am.
Zan ƙarasa kuma in faɗi maganinta wacce annabi Muhammad ya faɗa. A riƙe ta da kyau.
Na'am.
Zan ba ku ita dan annabi.
Sallallahu
In an zo gobe a tuna min. Mi salati ga annabi.
alaihi.
Amin alhamdu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله درنزي Allah duk rikici duk tabarbarewa Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba tabarbarewa. Gaga manzo Allah me zai same ka? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.